Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu maza da mata. Taku har kullum wanda kuka fi sani da Fati Slow Motion. To, still mata, kar ku ce na takura muku ko kuma ina ta faɗin zantuttuka dai kala-kala a kanku. Wata shawara a gare mu duk gaba ɗayanmu. Yanzu misali, ke da mijinki, ai akwai hanyoyi da za ki ɓullo masa na dangane da ƙarin aure, ko kuma in ce kishiya. Kuna zaune lafiya ƙalau, ana wasa ana dariya, ki ce, "A'a, ni kuwa yaushe za ka samo min abokiyar zama ne a cikin gidan nan? Saboda aiki ya yi min yawa. Kaga idan da abokiyar zaman nan za ta rinƙa zuwa, za ta rinƙa taya ni ayyuka a cikin gidan nan." Na san sai ya yi shiru yana kallon ki. Shiru zai yi yana kallon ki. To muddin kina cewa mijinki ya yo miki kishiya, ba zai yi ba. Ba zai taɓa yi ba. Amma ki zo ki dinga nuna kishin ki ƙarara, to wallahi sai ya miki kishiya. Ke da kanki, ke da kanki ki rinƙa cewa, "A'a, sweetheart, ni kwa ka yo min kishiya mana in samu abokiyar zama. Ni kwa ka yo min kishiya mana ta rinƙa taya ni aikace-aikace a cikin gidan nan. Ni kwa ka yo min kishiya mana ta yi kaza, ta yi kaza," irin wa'innan abubuwan fa. To wallahi in dai kika ce wa mijinki ya yo miki kishiya, to tabbas ba zai miki ba. Ba zai taɓa miki ba. Dalili kuwa cewa zai yi, "To wannan ita me ta taka ne? Me wannan ta taka?" Abin da zai faɗa kenan. Me ta taka? Kuma mamakin ki zai ta yi. Ba fa wai ba ki da kishi ba ne. Kina da kishin, ba wai ba ki da shi ba. Amma aka ce rigakafi ya fi magani. Rinƙai masa. Ki ce lallai lallai sai ya yi aure, inda hali ma ki ce ni zan ba da sadaki, ni zan yi lefe, irin wa'innan abubuwa. Kar ki taɓa nuna masa da wasa kike, da gaske kawai kike. Wallahi lafiya ƙalau za ki zauna da mijinki. Kuma ke ma sai ki bi shi sau da ƙafa. Yi na yi, bari na bari. Kuma ai haƙuri da yau da gobe. Yau da gobe ita ce shi ne auren fa. Yau da gobe shi ne auren. Kuma duk inda kike ma, in ma ba ki da auren, in ma kina da shi, duk inda kike, yau da gobe shi ne zaman lafiya. Shi ne zaman lafiya.